Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 11 ga watan Rajab shekara ta 1443 wadda ya zo da 12 ga watan biyu miladiya ta 2021 da 22. Karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi, za mu tashi al-maddatul khamisa, madda ta biyar, fi haddil muharibin, haddin 'yan fashi da makami. Idan a musulunci aka kama ɗan fashi da makami, to akwai hukuncin da Allah ya tanadar a masa daidai da abin da ya aikata na barna. Tarifuhum, malaci abin da yake so 'yan fashi da makami, al-murad bil muharibin huna, 'yan fashi da makami a nan su ne nafarun minal muslimin, wasu jama'a ne, wasu tawaga ne cikin musulmai, yashharuna silah, za su fitar da makamai fi wujuhin nas, su dinga yakan mutane da shi, fayaqda'una tariqahum, sai su dinga tare musu hanya. Daga nan zaka tafi Kano, zaka tafi Damaturu, zaka tafi ina, sai ka samu wani hanya da makami ya tare ka. Bisadwi alal marati, malace su dinga nuna wa wadda suke tafiya akan wannan hanyar ƙarfi. Duk wani mutum da kaga ya tare ka zai karɓa abinka, sai dai idan yana amfani da makami, amma kai da ka tara abinka ai ka fi shi san abinka. To za su yi amfani da ƙarfi ne akan wadda suke bin hanya. Wa qatlihim, suna ma iya kashe mutum dan su kwaci abin hannunsa. Wa akhdhi amwalihim, dan su ƙwace dukiyoyinsu, bima lahum min shauka, malace saboda makamai da ke hannunsu, wa quwwa, da kuma taran dangi da suke wa mutane. Idan za su fita fashin, ba mutum ɗaya ba zai fita tar hanya shi kaɗai ba, da haka sai ya nemi jama'ar da yake ganin in kun zo mota guda, in kuna da yawa to yawan su zai sa su fi ku yawa. Lokacin da da ake fashi da sanduna da goruna, idan aka samu mutanen mota suka yi kukan kura, suna tarwatsa barayin ai. Amma daga baya da aka fara amfani da su bindigogi, shine yasa suke cin nasara akan mutane. Hukumuhum, malaci hukuncin wayannan mutane a musulunci, ahkamul muharibina hiya, abin da musulunci ya tsara za a wa 'yan fashi da makami shine an yi wa'azu. Farko a musu wa'azi. In dai mutum zuciyar shi bata kai makura wajen bushewa ba, aka ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, ga irin barnar da kake yi kuma ga makomarka a lahira, ga irin keta iyakar Allah da kake yi, in dai da sauran imani a zuciyar mutum yana yasa zuciyar shi ta karaya. To malici abu na farko shine a musu wa'azi. Duk mutumin da aka masa wa'azi ya ɗauka, wannan wa'azin alkhairi yake zama ma kansa shi da kansa. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Allah ya ce inda a ce wa'azi da ake wa mutane za su dinga ɗauka suna sa shi a aiki, to da abda wannan aikin da suke zama to musu alkhairi, kuma Allah ya ce za su samu tabbatuwa cikin addininsu. Da haka Allah maɗaukin sarki ya turo annabawa su dinga yin wa'azi ne ga mutane. Aikin annabawa kenan gaba ɗaya. Duk wanda ya ɗauki wa'azi shi aikinsa, to zai rabauci duniya, ya rayu cikin nutsuwa, kuma ya ji lahira ya samu rabauta gaban Allah. To shi yasa malici abu na fari shine yu'azun, A musu wa'azi. Wa tatlubu minhum tauba, sannan a nemi su tuba, su bar abin da suke yi. Duk laifin mutum ya koma ga Allah ya tuba, Allah yana ƙaunar abin da yake na tuba, Allah yana karɓan tubarsa. Fa in tabu, in sun tuba, sun zubar da makamin, sun daina fashin da makamin, alƙali a karɓi tubansu. Wa in abau, idan suka ce ba za su tuba ba, ce yaƙarsu da ake fita a yi wani gwagwarmaya ne shi ma a tafarkin Allah. Saboda idan baka fita ka yaƙe su ba, to akwai ran da idan ka fita kuma su za su yaƙe ka. Wannan sunan rayuwa ce. Duk abin da kake jin tsoronsa daga nesa, wataran idan baka ɗauki mataki a yana nesan ba, to zai zo kusa ya maka illa. Shi yasa dole ka fita kai iyayenka. Faman qutila minhum fadamu hadarun. Malice duk cikin su wanda aka kashe, an kashe banza. Idan a cikin su aka fita yaƙar su, sojoji, polisawa, mutane, 'yan banga, mutanen gari, kowa ya fita da sandunansa, aka yaƙe su, aka kashe su, malice an kashe banza. Wa man qutila minal muslimina fa shahidun. Cikin musulmai da aka fita dan a rage barnar su, a hana su wannan ta'addancin, sai suka kashe musulmi, kai kuma kayi shahada. Shi yasa man lam yam bi sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al-asbab fal mautu wahidu. Wani abu da muke jin tsoro shi, idan aka samu 'yan ta'adda sai aka ce a fita a yaƙe su dan a hana su wannan ta'addancin, a taimaki hukuma wajen yaƙar su, a taimaki ma'aikata wajen yaƙar su, wani sai ce tab, in je garin haka in mutu. Idan kaga ka mutu, dama kwananka ya ƙare. In kana gidanka ma sai ka mutu. Idan kuma kwananka bai ƙare ba, zaka shiga tsakiyarsu kuma wallahi ka fita. To shi sama da yake cewa duk wanda ya mutu a cikin su to fa shahidun, yayi shahada. Li qauli ta'ala, Allah na cewa faqatilul lati tabghi, ku yaƙi wadda ta ƙetare iyakar Allah. Duk wanda ya fita tara hanya yana ƙwace dukiyar musulmi, ya ƙetare iyakar Allah ne. Allah madaukin sarki ya katange dukiyar al'umma, ya katange rayukan al'umma, ya katange mutuncin al'umma. Idan ɗan fashi ya fita fashi, duk wannan abu guda kun zubarwa yake yi. Garin karɓan dukiyarka zai iya kashe ka, kuma ya ƙwace dukiyar taka. Idan da mace a cikin motar kuma ya mata, ya zubar mata mutunci. Na baku labarin matar da ta gaya min wani abin da ya tayar min hankali. Tun lokacin ana fashi da makami, yaron yan shekarar shi 30 da wani abu, ta san ba ta da ciki, tana tafiya a hanya, 'yan fashi suka tare ta. Tun lokacin ana fashi da makami, da suka tare ta, wani daga cikin 'yan fashin ya ganta, aurenta na farko farko farko, aurenta na amarya. Kawai sai 'yan fashin ya shekara 30, mijin ya mutu, aka zo aka raba gado, kuma aka ba wa miji, aka ba wa yara. Shi mijin ya ɗauka ɗan shi ne, masa makaranta, mai ɗawainiyar komai, ya yi tsammanin ɗansa ne. Yanzu wannan bai zubda wannan matar mutunci ba? Budurwaye nawa suka lalata? To shi yasa malai yake cewa dukkan tawagar da ta ƙetare iyakar Allah, to Allah ya ce ku yaƙi tawagar da ta ƙetare iyakar Allah hatta tafi'a ila amrillah, har sai sun karkata sun dawo umarni na abu dokokin Allah. Allah ya ce kasi su dawo su daina, su bari sun bari. Allah ya ce ku ta yaƙar su har sai sun bari.
Shi wannan shi jami'in tsaro shi yana da ƙofa wajen samun shahara.
Sosai fa, wannan shine fatawar Usaimin a cikin Fatu Sharin Bulugul Maram. Abu na biyu, man ukhidha min al-muharibin qabla tawbatihi. Duk wanda cikin 'yan ta'adda, dan fashi da makami, dan fashin daji, aka kama shi kafin ya tuba, hukuma garin fita patrol ta kama shi, uqima alaihi al-hadd, to a musulunci za a tsaida masa haddi, imma bil qatli, ko dai a kashe shi, aw salbi, ko kuma a gicciye shi. Gicciyewa shine za a samu itace a fere itacen yayi tsini, sai a samu dadan duburarsa, sai a soka shi a cikin itacen.
Eh mana, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atin mithliha. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Mutum nawa ya kashe a hanya? Da kisan da za a masa wannan, ka duba wani kisan da yayi wannan an masa gata ma ai. Wani ka duba idan suka harbe shi sun fasa mai ƙwaƙwalwa. Idan direba ya taho da mota suka ɗaga mai hannu ya ki tsayawa, abin da suke ƙoƙarin shine su harbi kansa. Idan suka buɗe mota wuta su kashe mata su kashe yara. Idan suka kama mota suka ga duk mutanen motar ba su da kuɗi, an caje ka, duk mutanen biki za su tafi, sai su ce ku shiga motar. Kun ka shiga mota sai su cinna muku wuta, sai su danna fisa na kowa fita sai kun ƙone. Ka duba abin da 'yan ta'addan Zamfaran nan suka yi. Mutane a mota suka cinna motar wuta, ba abin da suka musu, babu laifin iya babu na baba. To shi sa yanzu in ka ƙona mutum da wuta ba kai an ma gata da ma gicciye ka ba ma. Aw qat'ul yadayn. Allah wa rasulahu. Lalle sakamakon wanda suke yakan Allah, suke yakan manzon Allah. To ta yaya suke yakan Allah? Duk wanda ya yaki dokar Allah ya yaki Allah ai. Allah ya ce kar a yi fashi, kar a yi sata, ya ce sai yayi. Shi yasa da Allah yake magana akan riba, Allah ya ce fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulih. In har ba ku daina cin riba ba, Allah ya ce ku shirya yaƙi, ku shirya fito na fitan yaƙi tsakaninku da Allah, ku shirya fito na fitan yaƙi tsakaninku da manzon Allah. Don haka duk wanda ya ce Allah ya ce ya bari, ya ce ba zai bari ba, daidai yake da ya yi fito na fito da Allah, yana ganin zai iya ne. In Allah ya ce ka bari, ka ƙi bari, ka yi, ka ƙi, musamman Allah ya ce ka bari ka ce ba za ka bari ba, ka shirya fito na fitan yaƙi da Allah ne. Duk sakamakon da Ubangiji ya maka, ya maka daidai da abin da ka aikata ne. To da haka a nan shi sa Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Lalle sakamakon wanda suke yakan Allah da manzo, wa yas'auna fil ardi fasada, suke yawo a ban ƙasa dan ya haɗa barna. Daga nan garin su yi can an kora su a nan, su yi can an kore su daga nan su yi nan. An yuqattalu, Allah ya ce a musu kisan gilla, a kashe su cikakken kisa. Aw yusallabu, Allah ya ce ku a gicciye su. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, Allah ya ce ko a yanke hannayensu da kafafuwan saba wa juna, sai a yanke hannun dama a yanke kafar hagu, ko a yanke hannun hagu a yanke kafar dama. Aw yunfaw min al-ardi, Allah ya ce ko kuma a kore su a garin da suke rayuwa. Allah yakan sa dokar a kore ka a gari idan ka masa laifi, saboda ɗan adam baya so ya rabu da inda ya saba sai dole. Ita bi'a tana da tasiri ma rayuwarka, inda kake zaune kake rayuwa yana da tasiri ma rayuwarka. Ana aka haife ka, nan ka tashi, nan kake da dangi, nan kake da ƴan uwa, da nan ka saba. Shi yasa manzo Allah ya ce duk mutumin da ya mutu a garin da ba mahaifarsa ba, aka binne shi a can, manzo Allah ya ce Allah zai ƙara masa daga garinsa zuwa wannan garin, Allah zai masa ƙarin wannan tazarar a gidan shi na aljanna. Wannan babu sallarka, babu azuminka, babu aikin hajjinka, malam Jatau. Allah Ubangiji ne kawai ma bonanza dan ka je ka mutu. Mutum ina kai misali Lokoja, let's say mistakenly you die here, mutu a nan, sai yau ka zo da shi ba, oh zuwa ba ka kan shi ba yau, to amma yanzu kai kawo kanka nan ai. To yanzu misali ka zo nan garin aiki, to sai ka rasu a nan, ai kai ba dan nan ba ne, to sai aka binne ka a nan. Idan ka shiga aljanna, tazaran kilometers daga Borno zuwa Lokoja, Allah zai ƙara maka a cikin gidan aljanna. Wannan bulis ne daga Allah dan an binne ka a garin da ba naka ba. Hadisi ne ingantacce daga manzon Allah. Wannan bonanza ne Allah madaukin sarki ya maka. To shi yasa ka bar garinka wani abu ne wanda a rayuwarka zaka samu inconveniences da yawa. Al'ada ka kaɗai da ka saba da ita tana da daɗi ai. Yanzu idan ka je garin mutanen da gaba ɗayan su murjani suke sawa a wuya, zani suke ɗaurawa. Wani zai fito ka gan shi babban mutum tittiɓiri, ya fito ya zauna akan kujera, iya zani ne daga ƙasan cibiyarsa zuwa gwiwarsa, babu riga, sai murzani a wuya, sai sanda.
In ka gan shi kawai sai ga abin ba daɗin gani hakan nan. Eh fa, kawai zaka ji ba daɗin gani. Eh, kai ko da ba wannan ba, kawai kaga mutum ya fito da gajeren wando tirikwata, iya boxers iya nan, boxers iya nan, ba riga, ya fito ƙofar yana muku brush. Yaran ku mata budurwa sun fito su tafi lectures da safe, suna kallon ƙato ƙirjin shi da cikin shi duk gashi ya fito yana, sai kawai sai ga abin kawai duk bai wani tsari ba hakan nan. Al'ada ka tana da daɗi ai, musamman idan Allah ya taimake ka al'ada ka ta musulunci ce. To shi sa Allah ya ce a kore ka, gatan da Allah ya ma a nan kai ka barar da shi ka je kana fashi, to a kai ka inda wannan gatan ma za ka rasa. Walima fa'alahu Rasulullahi bil Uraniyin, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu mutane da suka zo garin Madina, suka ce sun musulunta, sai garin Madina sai bai karɓe su ba, sai suka fara ciwon ulcer, cikinsu yake zafi, zuciyar shi take zafi. Dama Annabi ya faɗa ai, in dai kai mugu ne ka shigo garin Madina, Annabi ya ce zafin ta sai ya kore ka, kamar yadda ka san zafin wuta yana tada tsatsa akan ƙarfe, haka Madina tunfi take fitar da mutanen banza da ke cikin ta. Komin imanin kamar an ka zo garin Madina sai an dan kwankwasa kaɗan. Shi yasa Sayyidina Abubakar da Bilal bin Abi Rabaha sai da suka yi jinya sosai. Aisha take cewa har in naje duba babana sai tsammanin kan ba zai rai ba. Jinya iya jinya. Ita garin Madina haka take. In ka zo ma sai an dan yari inda muke ajiye dabbobin mu da nawa da na sadaka dai yana cikin siral. Sai suka saka wa manzon Allah da sharri. Dan adam kenan ai. Da suka saba Annabi sallallahu alaihi wasallam da sharri, suka samu mai gadin manzon Allah suka kwakule masa ido, suka kashe shi. Sun yi wannan abin rana bata yi zawali ba, bata ma kai tsakiya ba. Annabi ya bayar da dokar cewa kafin rana ta yi zawali a nemo su. Shaf shaf kan ka ce me gashi an kawo su. Annabi ya ce a je a kwantar da su akan tsandaurin dutse, dutse da ya sha rana, aka cire musu kaya a kwantar da su, suna ta birgima. Sabbai suka ce mun ga ɗayansu yana karatan dutse da haƙorin shi saboda zunzurutun bala'i. Mazala can daga baya haka suka wa wannan mai gadin annabin. Bayan sun yi haka Annabi ya ce a ƙwaƙule musu idanuwa, a ƙwaƙule musu idanuwa. Annabi ya ce kuma a kashe su. Yadda suka wa mai gadin annabi haka manzo Allah ya rama mishi. Malai ce aka zo iblis sadaka, sun saci raƙumin annabi gaba ɗaya sun kora. Wa qatalu ra'iha, suka kashe mai kiwo, faru suka gudu. Fal Imam mukhayyirun fi inzali hadhihi al-uqubat bihim. Shi shugaba yana da zaɓi wajen ya ga me ya kamata musu tsakanin wannan dokoki da Ubangiji ya bayar. Wa yara ba'du ahli ilm. Da haka yanzu kaga shugaba shi zai gani, alƙali shi zai duba ya ga bargarin nan. Daga nan sai a ce ka tafi Benin City ko ka tafi Onitsha, ka tafi inda zaka je ka samu wata rayuwa ce daban, ka ga ashe zamanka a cikin al'ummarka da danginka da 'yan uwanka ashe gata Ubangiji ya maka. Idan alƙali bai so ba sai ya ci a'a a kashe shi. Idan alƙali ya duba girman ɓarnar da kai, alƙali sai ya ci a'a a yanke masa hannun dama, a yanke masa kafar hagu. Alƙali sai ya ci a'a a gicciye shi kawai, a nemi itace a gicciye shi. Da haka alƙali yake zai ga ɓarnar da kai sai ga abin da ya dace ma. Wa yara ba'd ahli ilm, wasu daga cikin malamai suna ganin cewa annahum yuqtaluna idza qutilu, idan har sun yi kisa su ma za a kashe su. A garin fashi da makamin an samu cases na sun yi harbi wani ya mutu, sun kisa wani ya mutu, sun yi kaza wani ya mutu. Wa tuqdau aydihim, ana iya kuma yanke hannayensu, arjulum da kafafuwansu, min khilafin, asaba wa hagu da dama, idza akhadhu amwala, in saci dukiya. Amma wani zai tunanin to me yasa barawo aka ce a yanke masa iya hannu, su kuma aka ce a yanke musu har da kafa? Su a karɓan su sun tsorata ka, shi barawo baka sani ba ma ya ɗauka. Shi yasa aka ce su bayan an yi wannan da satan ne, ita kafa na tsorata ka da suka yi. Idan mutum kafa ɗaya yake, ta yana zai ƙara tsorata wani? Kaga kenan kariya aka ba al'ummar musulmai ai. Kai fa da ana shari'ar musulunci da wani iskancin ma ba za a yi ba.
Allah kai ba ma ka duba a shekara alewa lokacin da ake harba barayin nan shekara 20 da wani abu baya, ai iskancin bai ma kai haka ba. Yi mutum za a kawo ya rubuta will ɗinsa da familinsa da danginsa, a zo a taru ana zuwa ganin harba mutane. Wallahi wani idan ya ga an yi wannan harbin dan fashi ne, amma ya bar gari in ya ga ana neman shi. Wani kuma ya daina. Kan gaji an kama yan fashin ma za ka ga ana ɗaukar lokaci ai. Amma da yake yanzu an bar abu sagaga hakan nan, babu wata doka, shi yasa kowa ma daga ya ga bai da kuɗi kawai sai zama kidnapper. Wani ya kidnapper ya ce a bashi 5,000, ka ji matsiyaci. Imagine kado case na matar da ta kidnapping yatta. Dan Allah, wallahi alfasi, idan ba rashin bin dokar Allah ba, me ya kawo uwa ta kidnapping yatta? Ta yi kidnapping yarinyar wai daga Kaduna, kamar last year ba, ta yi kidnapping yarinyar daga Kaduna, ta kawo ta Kano, suka haɗa baki da mai aikinta. Ta kawo ta Kano aka ajiye yarinyar, kuma ya ta kai report ma 'yan sanda. Kawai yadda ta je din hankalinta ba a tashe ba, polisawa suka ce suna zargin ta. Uwa ce za a kama yarta ta zo hankalinta haba da kwalliyarta da mai a bakinta da jambaki. A haba lalla. Ta yana samu daman yin wanka ma. Ai ba za ma ta iya wanka ba ai. Aka kwankwasa, aka latsa, aka latsa, shi ga shi ne mai aikin da suka haɗa baki. Idan ba dan lalacewa al'umma ba, me za in ta karɓa hannun mijinta kuɗin yarta, me za ta yi da shi? Matarka za a haɗa baki da ita da kai a cuce ka? Matarka haɗa baki da ita a maka sata? Uwar yarinya haɗa baki da ita a sace kayan yarta? Wani case da na yi shekara ba a bayan COVID-19, ni abin ma sai na kasa gane ta ina ma abin ya faru. Uwa ce za ta wa yarta aure, ba ta da kuɗi, sai ta ciyo bashin kayan mutane. A babu. Gayan ne zai yi aure kai sai bai da kuɗin yin akwati. Sai je samu dillaliya mai sai da kaya. Suka yi lissafin kaya, ya ce mata zan kawo miki kayan, ba siya nai ba. A irga guda, aka irga da lace da shadda da yace, tace in aka dinka zaka biya, ce duk wanda aka wallahi ba za a dinka ba. Iya wanda za a dinka, wanda ya siya ko ya siya da kuɗin shi, ya ci ya ba wa yarinya, ya ce a dinka iya wa'annan. Yarinya an mata aure da sati 2. Ai ka san ideally mu a al'ada nan ba a fita ai. Sai mace ta yi kamar wata ɗaya haka. Kawai yana da makulli, tana da makulli. Gidansu su biyu ne, amma apartment daban-daban haka. Shikenan kawai sai ya ba wani makullin. Ya ce zuwa iya kayan da aka aro, iya su ɓarawan ya zo ya ɗauka. Aka mera mai kaya kayanta. Shikenan ba? Wannan fa duniya, ita fa duniya da muke rayuwa ba. Wallahi na faɗa maka. Allah ka rufa mana asiri. Wa yunfauna, ana iya koran su a gari, aw yusjanun, ana iya kulle su a prison idza lam yusibu daman, idan ba su kashe mutum ba, wala malan, ba su ƙwace dukiyar wani ba, hatta ya tubu, har sai sun tuba sun daina. Na uku, idza tabu qabla an yuqdira alaihim, idan suka tuba kamun a kama su. Kamar Bello Turji da ake ta neman sa misali, sai ya tuba kamun a kama shi. Bi an tarakul harabati, suka kyala wannan fashin, min anfusihim, da kan suka tuba suka bari. Dan fashi ya tuba ya daina, ya ce ya daina, ya tuba ya bari. Wa salamu arwahum, suka miƙo kansu da kansu lissultan, ga gwamnati, saqata anhum haqqullah. Yanzu wannan abin da Allah ya jera na a kashe su, a gicciye su, a yanke hannu da kafa, wannan ya faɗi gaba ɗaya. Wa baqiya alaihim huququl ibad, amma bayi kuɗaɗen mutane da suka damfara, suka fashi da makami, suka kwata, duk yana kansu, za su biya. Fa yuhakimuna fid dima'i, za a yi alƙalanci, alƙali zai kalubalanci, zai alƙalanci tsakaninsu wajen jinanan mutane da suka zubar, wal amwal, da dukiyoyin mutane da suka salwantar, suka ƙwace, duk alƙali nan zai musu hukunci ya karɓa ya ba su. Fa yudmanuna al amwal, duk dukiya da suka ƙwace za su biya. Wa yuqaduna fil arwah, amma a babin rayuka kuma za a musu qiwali, za a musu kisasi, za a musu kisasi. Illa an taqbala minhum diya, sai dai idan dangin mamacin suka ce a mun yafi, a ba mu diya. Lokacin da suke fashi sun buɗe wuta ma mota, mutane huɗu sun mutu.
Idan yanzu suka kawo kansu suka tuba, amma sai dai a ci an tabbatar da suka yi kisan, yanzu kawo kansu ba zai salwantar da wancan jinin ba. Dole alƙali sai ya kashe su sanadiyan jinin da suka kashe. An gane? Idan amma masu jini suka ce a min yafi, a ba miliyan 202, ko sai aka irgo miliyan 200 a buhu. Eh fa, miliyan 200 sai dai buhu fa, Alaramma, dan bako ba zai ɗauka ba. Sai aka irgo miliyan 200 sai aka ba su, to shi kenan a nan sun ba da diya. Id kana zalika jaizun, saboda malai ce wannan ya halatta. Allah yana cewa illal ladina tabu, Allah ce sai dai kadai wanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihim, kamun ku kai ka kama su, fa fa'lamu, to ku sani annallaha ghafurur rahim, Allah mai yafiya ne mai jin kai ne ga zunuban da suka masa. Allah ya yafi, amma haƙoƙin mutane a wannan kuma yana tsakanin mutane da su ne. In sun kashe a kashe su, idan sun ƙwace dukiya a kwata a biya su.
Kashi kashi za su biya ba hakkin sun tuba ta da ba za su biya su hakkin.
Haƙoƙin mutane alƙali ne zai san yadda zai yi, alƙali ne zai shelanta, alƙali zai san yadda zai. Idan mutanen da za a same su a same su a biya su, wanda ba za a samu ba a karɓa a yi musu sadaka a madadin kuɗin da suka kwata a hannunsu, Allah ya kai musu. Wala mani min an yadi anhum al-imam, mali ce babu laifi kuma idan ya zama to sun kashe mutane, ka san kuɗin banza ai na banza ne. Lokacin da barawo ya je fashi yayi sata, ai ba zai je gina masallaci da kuɗin bai. Kun gane wasan na yi? To galibi abin da zai yi shine karuwai ne suke cinye kuɗin. Karuwa, gidan giya, masu ƙwaya, gidan rawa, gidan ajo, gidan gala, duk ana kuɗi yake karewa. Dama kuɗin jinya ne mai magani ne. To idan ya zama duk kuɗin gaba ɗaya da suka sata, ka duba lalacewar al'umma. Yanzu gudu matar da aka yi ta aka kama ta a Voice of America, aka yi da ita Polisawan Kaduna, za ta ɗauki ‘ya'yanta na cikinta budurwaye guda biyu ta kai jeji ma kidnappers, ta tsaya a bakin ƙofar ɗaki a shiga da ‘ya'yanta ɗaki a yi zina da ‘ya'yanta a fito ba ta 20,000 20. La ilaha illallah. An bar masi? Kai wani abun fa da Allah ya takaita mana iya tsadar tuwo da corona, wallahi Allah ya mana gata. La ilaha illallah. Lafasi? La ilaha illallah. Allah ka tsare mu da bacin rana, ka tsare mu da bacin zuciya. Wani lalacewa ne wannan. Ai a kunya, monsa, a kunya ka mace ta aurar da yarta, a shiga ɗaki mijinta na aure ta aurar ya shiga ɗaki da ɗaki, ai ba za ta iya ta ji abin da ake da ita ba ma ai. A kunyan mu irin namu na addinin musulunci. Haka ne ba? Shi yasa kake gani idan za a kai amarya uwa ba ta iya kaiwa. A kanuranci zaman bakwai da ake uwa ba ta zuwa. Sai an yi so sai wata sai uwa ta shekara, wata ma sai ta aihu, wata ma sai an gama suna da ta yi ga ɗanta. Ba sa iya zuwa. Amma uwa ta ɗauki ƴarta saboda lalacewa ta kai wa fasikai su yi zina a bata 20,000. Allah ya tsine wannan 20,000 ɗin. Haba. Kuma sai da siye da taliya da nama tana ci da kuɗin zinan da aka da 'ya'yanta. Allah ka tsare mana imanin. Aw yaghrimu anhum, idan to aka samu sun yi kisa sun kakkashe, amma kuma ba su da kuɗin da za su iya biyan diyya, amma sun tuba. To a nan alƙali sai ya rubuta wa gwamnati, sai a ɗauko a baitul mali, sai a biya musu diyya. Idan dangin mamata gaba ɗaya duk wanda suka dangi sun ce a mu mun yafe ba sai an kashe su ba, tunda yanzu za mu yi bulaguro mu je mu siyo kaya mu yi, sai ai da suka bar hanya ma alhamdulillah mun yafe. To ba su da kuɗin biyan diyya, sun kashe mutane 10, ba su da kuɗin biyan diyya. Yanzu a nan alƙali sai rubuta wa gwamnati, gwamnati sai ta biya diyya gaba ɗaya a madadin kisan da suka yi, dan tubansu ya fi alkhairi a ba su na wannan yawan. Aw yaghrima anhum ma akhadhu min amwalin in lam takun bi aydihim wala fi hawzatihim, ko kuma idan dukiya ce amma gaba ɗaya dukiyar ta salwanta, mashin ne babu ya mutu, mota ce suka sata sun sayar sun kashe kuɗin babu. Yanzu a nan gwamnati gaba ɗaya sai a ce kai mai mota ka sai ce ni an satan min end of discussion ne. Gwamnati sai ta ce ka je ka gwange bakin gada ko gwange bakin makabarta, ka je ka duba wadda ta ma, kai magana da mai motar, gwamnati za ta ya kai wa gwamnati invoice kawai. Shikenan ka je ku ciniki da mota, ga mota ta ma cillan mai AC, Ka ɗauka gwamnati sai ta biya. Eh to ba kasu ai kamar riba za ka samu ai. Idan hannunsu babu, a inda suke tara kuɗi babu, to yanzu gwamnati sai ta biya maka. Madad sadisa, madad shida, fi ahlil baghi, malice yan ta'adda, ƙetar iyaka. Yan ta'adda da za su fito su yaƙi gwamnati, su kuma mutane ne a cikin mutane su fita, su kuma gwamnati za su yaƙa. Tarifuhum ahlul baghi humul jama'ati zati shauka. Mala ya ce su ƴan ta'adda su ne wasu jama'a wadda ke ɗauke da makamai wal quwwa, suna da tarin yawa da ƙarfi, takhruju anil imam, za su fita wa shugaba bi ta'awilin sa'ir. Mala ya ce saboda wani ɗan tawilin da suka wata aya ko hadisi mara kan gado, tawilin da ma bai da ma gurbin ayi tawilin maqulun. Mala ya ce amma a hankali za ka kaman su suna kaman a hankali za su ga kaman daidai aw hifatin, ko su ce a shugaban su ai mugu ne, yana musu mugunta guda, wa yarfaduna da'a, ce ba za su masa da'a ba, wa yakhrujuna anhu, su ɗauki makaman shi su yaƙe shi. Najeriya kina yi. Eh fa wannan karatun na 'yan Najeriya ne. In ba haka ba shi Jazairi da ya rayu a Madinan Annabi me ya san da wannan abubuwan? Wannan iskancin duk ba ya can ai. Kaga wannan mutumin? Allah ya wa rayuwar shi wata albarka da zai baka sha'awa. Shekara 5 baya tafiya da kafarsa. Shekara 5 ba? Har a shekara 5 da zai mutu ya ga baya tafiya da kafarsa. Yana da keken da ake turo shi na guragun nan, wheelchair. Amma duk sammakonka baka isa ka zo baka same shi a sahun gaba ba. Kullum yana sahun gaba. Ya riga ya siya space inda za a na parking din an kawo shi. Kuɗin shekara yake biya na slot da za a yi parking da motarsa, ba wanda yake parking. A inda yake parking kusa da ƙofar masallacin Annabi. Shekara 5, a shekara 5 ba a taɓa yin sallah baya sahun farko ba, kuma baya tafiya. Ai last year ya rasu. Ran da ya rasu ai mun zo karatu, ran da ya rasu nan muka karatu na ga muku cewa ya rasu. Muna wancan masallacin lokacin. Dan Allah ka duba yadda Allah yake albarkatan wasu bayinsa. Amma mu da kafan mu sai mu kasa fita sallar jami'i.
Faɗa da matarsa.
Na?
Ya ce bai taɓa faɗa da matarsa.
Inji shi?
Ba sa haɗin sarawa.
Da matarsa ba?
Shekararsa 40.
Shi Jairi? Dan yin ba 'yar Najeriya ya aura ba. Musa. Shekara 40 baka da mace ba? Wallahi ba 'yar Najeriya ka aura ba. Ah, a kai hawa. Kai. Kai Allah ya rufa asiri ba. Aulabit, ba gaskiya na faɗa ba? In yar Najeriya ya aura, ai ko kwana 40 ba za a yi ba yi. Eh? Oh, wani baki ne? Eh, suna yanzu na. Haka kawai fa, wai idan aka zauna kwana biyu lafiya, wai sai da ce bari ta tsokane ka. Wallahi alazim wannan philosophy mata ne. Ya kullu kullu ana zaune lafiya ne. A gwada fa naji ina musu ba nace wai meye matsalar ne? Tace malam to kullun kawai sai a dinga zauna lafiya. Kawai na dan shi kai shi ma dai kawai ya kai kara ne, amma malam kawai fa ko shi ke da kullun kullun a zauna lafiya. Nace amma kin cika shedaniya. Kai ai mu namu akwai lack of tarbiya one. Ka gane ai. Asai daga gidan ma babu tarbiya, iyayen ma dama ba tarbiya. Balantana ita yare ta samu tarbiya. Ga kallon fina-finai da koya yara rashin kunya. Ya koya ga littafi da suke karantawa da ya koya yara rashin kunya. Hadisin na gaya muku nan na cewa annabi ya ce duk matar da ta samu mijinta ko ya mai ko shi ya mata laifi ko ta masa laifi, ta ce ba zan rantsa idanuwa na ba har sai ka yafe mun. Manzo Allah ya ce to wannan matar aljanna ce. Da muna karatu da mata na gaya musu hadisin, hada baki suka yi kusan gare suka ce min can jam. Ya mun laifi kuma malam ba shi haƙuri, nace annabi ne fa faɗa. Shi to yanzu ya za a yi? To kina har yanzu akwai ja ba? Wallahi wata gar ta ce min wallahi malam ba zan iya ba. Tana gefe ya ce wallahi malam ba zan iya ba wallahi. Iya mun laifi kuma ba shi haƙuri, nace annabi ne fa ya faɗa. Ta ce malam ni fa na faɗan ba zan, na fa san ba zan iya ba ne kawai. Shi sa na faɗa. To irin wayannan fa shine matan namu.
Ahkamuhum, hukunce hukuncen su. An yurasiluhumul imam, abin da ya buƙata shine shi shugaba da ake faɗa da shi sai ya samu wakili, sai aika musu inda suka ware kansu. An gane ai. Wa yattasil bihim, ya tattauna da su, shi wannan wakilin ya zauna da su, ya tattauna da su. Fa yas'aluna amma yunqimuna minhu, a tambaye su wai me yasa suke wannan fito na fitan, suke hukunta shugaba da irin wannan faɗan, su zo gari su kona gari su kashe mutane ba gaira babu dalili, kawai dan wai shugaba ya ji haushi. Wa na asbabu khuruji anhu, kuma su faɗi dalilin da yasa suke fito na fito da shi, suke yaƙi da shi. Fa in zakaru mazlamatin lahum, idan suka ambaci ai an zalunce mu ne, an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza, kamar yadda kullum fulani na kaga abin da suke fitowa da shi kenan. Yaran su ba a sa su a gwamnati ba, ba su da mukami a gwamnati, yaran su ba a sa su a karantu ba, ba a sa su a makaranta ba, ai shine kullum korafin su ba. Aw li ghairihim, ko kuma a su suna fushi da fushin wasu ne. Azala hal imam, shugaba sai ya ce to babu matsala, wannan su ne matsalolin ku, yi duk an warware. Yanzu me kuke so mukamin matsayi a gwamnati? Waye suka karatu a cikin ku? Ga wannan yayi secondary, to me kuke so a bashi? A bashi minista. A a eh, minista albarkacin gona. A ce a'a, ai karatun mataki mataki ne. A to ai mun ɗauka kawai idan mutum ya dai karatu kawai zai a ce a'a ba haka ba ne, sai a musu bayani. To sai dai za a dai duba wani waje haka a bashi aikin gwamnati, sai a dan makala shi haka. An gane ai, saboda shi sulhun alkhairi ne. Idan mutum ya kashe mutum a ƙarƙashin mulkinka ƙwaya ɗaya, idan mutum ya kashe mutum ƙwaya ɗaya a ƙarƙashin mulkinka, ranar ƙiyama Allah sai ya tambaye ka me ya kawo kisan da aka yi kisan, wani mataki ka ɗauka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanku mai kiwo ne, kuma kowa Allah sai ya tambaye shi ranar ƙiyama me yayi da kiwon da Allah ya bashi. Al-imamu ra'in, manzo Allah ya ce shugaba mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma za a tambaye shi kiwon da Allah ya bashi. Idan aka kashe mutum a garin nan, Allah sai ya tambayi shugaban ƙasa, sai ya tambayi gwamnan garin nan. An yi kisan, wani matakai aka ɗauka kafin a yi kisan? Da an ɗauka, amma kisan ya faru, aka kisan, wani mataki aka ɗauka? Wa in idda'u shubhatan min ash-shubahi, idan kuma suka kawo wani kawai shubha ne, da rikita rikita ne kawai, kashafa al-imamu lahum, shi shugaba sai yayi musu ci a'a to ai ba fahimci matsalar ba. Kun ga shi kuna cewa a dinga ɗaukan kuɗi miliyan kaza ana ba ku, kamar misali kesin Niger Delta. Kun tuna lokacin Yar'adua 2000 and Yar'adua shi mulki, a shekarar farko yana hawa ne wannan dialogue ɗin da su ai amnesty ba, suka ce su matsalar su ana ɓata musu gidaje, ana ɓata musu gonannaki, ana ɓata musu kaza, amma kuma ba a gyara musu, ba sa iya noma, ga kaza. Da ya duba sai ya ce to bari a yi Ministry of Niger Delta. Aka ɗauki ɗan iskan da ya fi kowa zama ɗan iska a garin, aka bashi riƙon ministry. Dama yaran shi ne suke fashe-fashen. Aka dinga ɗaukan kuɗi ana aka ɗauke su ministry aiki, ana tura musu albashi mai tsoka, federal government aka sa su aiki. Shiru kake ji. Yanzu kaga da wannan abin da aka musu, kuɗin da ake ba su a matsayin grant ɗinsu ai bai kai ban da suke lalatawa yawa ba ai. Man da suke ɓatawa yafi yawa ai. Barin da suke wa gwamnati yafi yawa ai. Sojojin gwamnati suke kashe ai asara ne. Mutane da suke kashe ai asara ne. Maliki cewa sai ya musu bayani. Bai wa bayyana lahu wajhul haqq minha, ya musu bayanin gaskiyar da yake tare da wannan abin da suke ganin cewa ba a musu daidai ba. Wa zakara lahum daliluhu fiha, ya musu bayanin cewa ni abin da yasa yana kaza fa ga dalili ga dalili. Fa in fa'u lil haqq, in sun karkato zuwa gaskiya, qubilat fai'atum, sai a karɓi dawowar su. Wa in abawu, in sun ki, utilu wujuban, a fita a yaƙe su dole ne, min kafatil muslimai, ce ba wai iya gwamnati ba, kowa da kowa ma. Me yasa Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, idan aka samu ɓangare biyu na musulmai suna yaƙi tsakanin su, fa aslihu bainahuma, ga ɓangaren gwamnati ga ɓangaren yan tawaye, Allah ya ce a musulu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta ce ba za ta yadda ta ba da haɗin kai ba, ta yi zalunci ma ɗayar ta yadda ta ba da haɗin kai, fa qatilul lati tabghi, Allah ya ce ku yaƙi wadda ta yi wannan ƙin karɓan sulhun hatta tafiya ila amrillah. Allah ya ce har sai ta karɓi umarnin Allah. Abu na biyu, la yanbaghi qitaluhum bima min sha'anihi an yubidahum kal qasfi bi ta'irat. Mali ce bai dace a yaƙe su su ƴan tawayen na ƴan ta'addan wajen amfani da jirgin sama a musu ruwan missiles ba, a ƙarar da su duka. Mali su ba a musu haka su. Awul madafi'il mudbira, ko kuma a dinga harba musu rocket rocket lanca, ko a dinga harba musu bama bamai a tarwatsa su duka. Wa inna ma yuqataluna, malice su ana yakan su ne bima yuksiru shaukatihim, a rau a karya lagon su. Wa yurghimuhum ala taslim faqad, a kai su bango da za su yi saranda. Na uku, la yajuzu qatl dararihim, idan aka kama su su kuma ƴaƴansu ba a kashe su. Wala nisa'ihim, matansu ba a kashe su. Wala musadarati amwalihim, ba a ƙwace dukiyoyinsu. An gane? Ai ba sata suka yi ba, ba fashe maka muke su sun ware gefe ne suna yakan gwamnati. Ba sa taba kayan gwamnati, ba sa ƙona office, ba sa kaza, ba sa komai, amma suna noman su a inda suke, suna sana'ar su, suna da makaman su, suna yakan gwamnati. To wannan abin da suka tara nasu ne tunda ba na gwamnati suka taba ba. An gane? Na huɗu, la yajuzu al-ijhazu ala jarihihim. Idan aka garin fada, garin yaki, da ake yaƙar su, sai aka samu wasun su, a wani an harbe shi da bullet a kafa, wani an harbe shi da bullet a cinya. Idan aka kamo su aka kawo su asibiti, to ba a ƙarasa kashe su, sai a musu magani, a warka, a musu kula da jinyar su gaba ɗaya su warke. Kama la yajuzu qatl asirihim, malaci da aka kama wasu a matsayin fursunonin yaƙi ba a kashe su. Wala qatl mudbir haribin minhum, idan wani ya juya zai gudu ana yaƙar su, to ba a harban shi a kashe shi. Liqauli Ali yawm al-jamal, saboda Ali bin Abi Talib ranan yaƙin Jamal da Galus Siffin, yaƙin da aka yi tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya da Nana Aisha gefe guda, Ali yake cewa la yaqtulanna mudbirin, ya ce wa tawagar sabai da ke tare da shi duk wanda ya juya zai gudu kar ku kashe shi. Wala yajhaz ala jarihin, sannan kuma dukkan wanda ya ji ciwo to kada a ƙarasa kashe shi. Wa man aghlaqa babahu fa huwa amin, duk wanda ya shiga gidansa ya kulle ƙofa, ku wuce ku ƙyale shi, kada ku balla ƙofa ku kamo shi. Ai ya riga yayi saranda ne, ai. Ai saranda ba ya riga hannu ba, kawai ka nuna ka tsorata ma ai saranda ne. An gane ai. Nuna wan kai saranda ma, nuna wan ka tsorata ma ai saranda ne. Kuna faɗa da mutum, ana raba ku, ana raba ku, sai ka ira rabuwa, sai ma wani naushi a ido, sai ka ga star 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 star, kai ma irin mari haka ɗin nan, sai ka ga star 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 star. Da mutane suka sake ka, ka gama juye-juye kaya jijiya, da aka sake ka tsaya. Eh fa ya zo yana ta dura ma a sha, sai kai shuru kana kallon shi. Ɗazun yana faɗa kana faɗa ne, amma ya sai kai shuru kana kallon shi, yana ta faɗa kana kallon shi, shuru. Ai yanzu ba sai an ce wani ya tsorata ba, ai asukutu kalamun, ai magana ma, ai shiru ma magana ne. Eh fa adarba tawbatun, kawai wannan shirun da kai ma yana cewa kai saranda. Eh fa na biyar, idan tahat alharbu, idan yaƙin ya kare, wani hazamu aka tarwatsa su duka, fala yuqadu minhum, ba fansa, ba a ɗaukan fansar su. A ce to ai sun kashe gwamnati mutane, sun kashe kaza, a ba a ɗaukan fansa akan su. Wala yutalibuna bi shay'in siwa tauba, babu abin da za a nema a hannun sun banda tuba, wa ruju'u ila alhaq, su dawo ga gaskiya. Allah yana cewa fa in fa'at, idan tawagar da ta yi taurin kai ta dawo gaskiya, fa aslihu bainahuma, ay sulhu tsakaninsu da gwamnati bil adli, Allah ya ce ay adalci, wa qasidu, kuma ay abin da yake daidai. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci, masu ƙoƙarin kirdadan daidai. Malai ga wani fadakarwa tambihun, idza qatatalat ta'ifatani min almuslimin li'asabiyatin, idan aka samu ɓangarorin musulmai guda biyu sun yi fada saboda kabilanci, aka yi fada tsakanin Hausawa da Yarabawa, Hausawa da Inyamurai, Kanuri da Baburawa, an gane ai. Eh, Kanuri da Fulani? A, ai Fulani din iyayen gidan Kanurai ne ai, ta za su yi fada? Sai dai su hukunta su kawai ai.
Idan mun tashi din kawai hukunci za mu muku ai ba wani ganin fararen ai. Hukunci kawai za mu musu ai bayi ne to ai. Musa yau wato ai ka gani ba? Ga Kanuri ya ce gaskiya ne malam. Yanzu wanda kaga mai biyayya ne to kai an yanta ka yau. Duk wanda ya ja in ja kuma sai a kiyanta shi. Au malin ko saboda dukiya. Dukiya ce ta haɗa faɗa tsakanin angoyi guda biyu akan dukiya. An gane ai, wanda za ka gane shi a 'yan siyasa. Idan aka samu misali aka ji ɗan siyasa sai ba wa youth miliyan 1. Kaga aka ce Bulunkutu Gomari aka ba su, sai 'yan Gomari suka cinye, 'yan Bulunkutu sai su ɗauka makamai su ce za mu je mu ɗauko fansa kuɗin mu akan dukiya ne. Aw man sabin biduni ta'awili, ko kuma wani neman wani gurbi ba tare da wani tawili da ya dace da shari'a ba, fa huma zalimatan ma'an, dukkan su bi mala ya ce azzalimai ne, mabarnata ne. Idan aka zo aka yi yaƙi iya yaƙi, wa tudmanu kullu wahidatin minhuma ma atlafat min nafsin wa mal ukhra. Ka'idar musulunci shine idan aka yi wannan yaƙin, kowa barnar da yawa dan uwan shi zai biya dan uwan shi ne kawai. An kona mota 10 a can, an kona mota 5 a nan. Ka'idar musulunci za ku biya mota 10, za su biya mota 5. Ba a cewa to shikenan yanzu ai to ai ba kowa an ma qualify ba ku isa ba, kowa za a biya shi, kowa zai biya kowa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.